Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin sheƙe 'yan ta'addan da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya, da kuma irin gagarumin namijin ƙoƙarin da suka samu gurin kama kwamandojin 'yan bindiga. Haka zalika za mu sako muku bidiyon wani ɗan ƙaramin yaro, shahararren ɗan bindiga, irin yadda aka tattauna da shi da kuma ta'asan da ya aikata wa al'umma da kuma yadda yake sa manya 'yan shekaru da dama gudu domin tsartar da rayukansu. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Cikin 'yan bindigar da ke aika-aika a cikin dazukanmu na arewa maso yammacin Najeriya, za ka tarar da cewa ƙananan yara ne, sai dai akwai manya-manya daga cikinsu waɗanda sukan tsaya ne a cikin garuruwanmu ko kuma a cikin dazukan suna aika su su yi masu aika-aika, in sun yi su ɗan ba su ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Asirin wannan yaro ya tonu, wanda ya bayyana cewa shekarunsu 20 a duniya, amma ya iya sarrafa bindigar AK-47. Haka zalika ya bayyana dalla-dalla a kan irin yadda ya shiga wannan aika-aikar da kuma dalilin da ya sa ya shige ta da kuma mutanen da suke taimaka masa wurin yin aika-aikar da kuma mutanen da ke baiwa waɗannan 'yan bindiga labaran dukkanin abubuwan da za su yi a cikin gari. Ga dai cikakken bidiyon da an kai da wannan yaro, kamar yadda za ku ji labarin dalla-dalla daga bakinsa.
Me sunanka?
Sunana Bishir Umar.
Daga ina kake? Daga wani gari kake?
Daga Dikki.
Daga Dike?
Daga Dikki.
Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara na 20.
Laifin me kai aka kama ka?
Kidnapping.
Kana gaya mana su adadin shekarar ka nawa kana kidnapping?
Shekara 1.
Da ina da ina kuka yi kidnapping?
Daga Alhaji Joli sai Alhaji Murtala Fari.
Da kuka ɗauki Alhaji Juli, ya kai da kuka ɗauke shi?
Wannan da aka ɗauka miliyan 5 suka ba da, ya ba da.
Miliyan 5 ya biya ku. Kai nawa aka baka cikin miliyan 5?
200,000.
200,000. To shi Alhaji Murtala Fari fa?
Alhaji Murtala Fari miliyan 20 ya ba da.
Miliyan 20 ya biya.
Eh.
Kai nawa kuka raba miliyan 20?
Da aka raba an ce za a ban 200,000, ba a ban ba.
Su baka ba.
Eh.
To kana gaya mana asalin mutanen da suke ba 'yan ta'addan na daji, suke musu informer a cikin garin Dike. Kana gaya min sunayensu?
Eh.
Da kuma abubuwan da ake ba su in an yi kidnapping.
Ana ba su kuɗi.
Da wa da wane ne?
Da mai unguwa Bello.
Mai anguwa Bello.
Eh.
Da wa kuma?
Da mai gari.
Da mai gari, da wa kuma?
Sai Ibrahim.
Sai Ibrahim, me suke yi su?
Wannan mai unguwa Bello informer ne, mai gari informer ne. Shi kuma Ibrahim.
Eh.
Ibrahim shine wannan, shi ke da bindiga.
Shi ke da bindiga.
Eh.
To da mai garin da mai anguwa Bello suwa suke ma informer?
Suna ma da Ibrahim da wannan, da Abdullahi.
Da wa kuma?
Da Beti.
Da Beti.
Eh.
Wa'anda 'yan ta'adda da suke ma informer kenan. To idan aka ɗauki mutane a nan Dike ɗin, su ya suke musu? Suna ba su kuɗi ne ko suna menene su?
Idan aka ɗauki mutane a nan Dike, su idan aka biya kuɗin fansarsu, ana ba da mai gari da mai unguwa Bello.
Nasu returns.
Eh.
To kai wani irin bindiga kake riƙawa?
Ni wannan AK Ibrahim ya bani.
Yake amfani da ita?
Amma guda biyu ne a wajajen shi, AK ne ya bani. Shi kuma ya riƙe ɗaya.
Sai ya riƙe ɗayan.
Eh, tunda a ranar farko a goshe a nan ya sanya mun ita a gaban kunne, ya ce in ban je ba sai ya harbe ni, in dai ba mu je aka ɗauki Alhaji Joli da ni ba. Kuma in na faɗi ma wani sai ya kashe ni.
To yanzu kai ya za mu yi mu anshi bindigar ka, za ka ba mu?
Bindiga ita ce wanda Ibrahim ya bani.
Eh to, za ka yi mana hanyar da za mu yi mu karɓi bindigar?
Wajajen shi.
Za ka yi mana hanyar da za mu yi mu karɓi bindigar sai ka ba ta'addanci?
In Allah ya yarda, in dai aka kama
Kaito. Masu sauraro, kun dai ji irin yadda furcin da wannan ɗan ƙaramin yaron mai ƙananan shekaru ya yi, kuma kun dai ji irin ta'asan da yake aikata wa al'umma a doron ƙasa, kuma irin yadda suke kwamusan al'umma domin karɓan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Sannan masu sauraro, idan kuka ƙare masa kallo, za ku ga tabbas yaro ne dai za mu ce matashi ko kuma yaro ne ɗan ƙarami, amma saboda an riga da an gurɓata zuciyar tashi, Da son kuɗi da kuma son zuciya irin nasu. Hakan yasa ya ɗauki bindiga ya garzaya zuwa cikin daji domin haɗa kai da kuma ci gaba da takura al'ummar Annabi. Sannan masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan matashin da aka samu nasarar kamowa da kuma sauran abokanayen ta'asan nashi, wanda jim kaɗan zuwa anjima dai za mu sako muku bidiyon akan wannan tasha tamu. Su ma dai za ku ji irin furucin da suka yi da kuma irin ta'asan da suka aikata a doron ƙasa. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansu? Wala Allah hakan ya sa ya zama izina ga masu aikata ko kuma ga masu sha'awan aikata irin wannan mugun ta'addancin. Domin tabbas daga cikin wayanda aka kwamushe, wanda jami'an tsaro suka samu nasarar kamawa, a cikinsu akwai wanda da shi aka haɗa baki aka yi garkuwa da mahaifiyarsa, wacce ta tsunguna ta ɗauki cikinsa na watanni 9 a cikinta, kuma daga bisani ta tsunguna ta haife shi, ta rene shi har ya girma. Amma saboda rashin imani da shi aka haɗa baki aka sace mahaifiyar tasa, kuma daga ƙarshe dai aka haɗa kuɗin fansa har naira miliyan 10, saboda matsiyaci ne shi. A cikin naira miliyan 10 iya naira 15,000 kacal ya iya ba wa 'yan uwan nasa, aka haɗa naira miliyan 10 domin tura 'yan bindiga a karɓo mahaifiyar tasa. Kuma babban abin bakin cikin shine da shi aka haɗa baki aka yi garkuwa da mahaifiyar tasa. Bayan da aka ba da miliyan 10, shi iya cikin kuɗin naira 500,000 kacal aka ware masa a matsayinsa na ƙaramin ɗan bindiga wanda bai san ta'addanci sosai ba. Tabbas rundunar ɗan bindiga har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, kuma irin yadda suke takura al'umma tare da yadda suke sanya haraji a wasu ƙauyuka, wanda har yanzu dai an gagara shawo kan matsalan taɓarɓarewar tsaro da ke addaba ƙasar ta Najeriya, duk da irin ƙoƙari da gwamnatin Najeriya take yi da kuma irin gagarumin nasara tare da faɗi tashi da kuma irin namijin ƙoƙari da rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Amma sai dai har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, tamkar da yadda kasan husur ake busa musu wurin ci gaba da addaban al'umma tare da gallazawa al'umma. Sai dai kuma cikin kwanakin nan dai tabbas jami'an tsaron ƙasar suna gagarumin samun nasara, musamman ma dai akan 'yan fashin daji masu takura al'umma irin jihar Kaduna, Niger, Zamfara da dai Sokoto da kuma sauran wasu jihohi a ƙasar ta Najeriya. A halin da ke ciki da yanzu dai jami'an tsaro Allah ya fara ba su nasara, yayin da 'yan gari suka fara ba wa jami'an tsaro haɗin gwiwa da tare da haɗin kai domin ba su bayanan sirri akan 'yan ta'addan da suke addaban yankunan nasu da kuma 'yan ta'addan da suke cuɗanya da al'umma a cikin ƙauyuka. Domin tabbas taɓarɓarewar tsaron ya samo asali ne da irin yadda mazauna ƙauyuka suke tallafa wa 'yan bindiga, irin yadda suke ba su bayanan jami'an tsaro da kuma yadda suke taimaka musu da wasu abubuwa. Hakan ne dai yasa aka gagara shawo kan matsalan taɓarɓarewar tsaro a wasu yankuna. Babban abin bakin cikin ma shine sai ga ana kashe mutane, amma kuma sai ga haɗin bakin mai unguwa ko kuma dakacin garin. Duk dai abubuwan suna ci gaba da faruwa a yankunan arewa. Amma dai a cikin 'yan kwanakin nan dai za mu ce alhamdulillah, domin ana ci gaba da samun gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan bayan da suka hana ƙasar ta Najeriya zama lafiya. Masu sauraro, za mu so dai da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai irin ta'addancin da ƙasar ta Najeriya take fama. Shin kuna ganin laifin gwamnati ne ko kuma a'a laifin iyaye ne da ba su ba 'ya'yansu tarbiyya na gari ba?